Gaskiya na tausaya maka. Ya jikinka?
Jiki da sauƙi. Ismail, lala ina so kamar wani taimako.
Ina jinka.
Tunda na zo makarantar nan nake ta kiran wayan Abida, ta ki ɗagawa. Ina so dan Allah kamar magana da ita.
Haba Yasir. Sai ka ce wanda baka da zuciya. Ya kamata ka cire yarinyar nan a cikin ranka. Ka rabu da ita kamar da ita ma ta rabu da kai mana.
Ismail, ba zan iya daina son Abida ba, kuma ba zan iya cire ta a cikin zuciyata.
My God.
Gaskiya abin da kike baki kyautawa. Sai ki daga ki ji me zai gaya miki.
Na gani, amma idan na ɗaga kamar na saba maganar mahaifina ne.
Baki ma san me Yasir zai gaya miki. Kuma yin haka gare shi zai zama matuƙar cutarwa.
Mariya, ina son Yasir. Tun ranar da aka raba ni da shi, tunani nake kamar an raba ni da farin cikin rayuwata.
Na sani. Ni fa shawara zan baki. In ya kira ki, ki daga ki ji me zai ce miki. Yau fa na gan shi ya shigo cikin makarantar nan. Inda soyayya ce na tabbata da zai zo gurin ki.
Da gaske kin gan shi?
Kwarai kuwa, wallahi na gan shi. Abin da ya sa ban gaya miki ba don na ga halin da ake ciki.
Na gode wa Allah da ya bashi lafiya ya dawo makaranta. Kuma Ubangiji Allah ya sa kin ɗaukan wayan nan da ne, Allah ya saka ya bakanta masa. Na yi farin ciki. Mu je kar mu.
Gaskiya kana da sa'a fa, domin kai ne mutum na farko ka zo a daidai lokacin da ya dace.
Kina nufin ki ce a kaina kika taɓa yin soyayya?
Ban taɓa kula kowane saurayi ba. Asali ma dai ina tsoron maza.
Allah sarki, ni kuma kin ga na taɓa yin soyayya amma sau ɗaya.
Za ka iya bani labari?
Zan iya baki labarin, amma ba wani mai tsayi ba ne. Satin 3 da ita ta rasu.
Ciwo ta yi?
Ganuwa ne ba ta sona, shine na kashe ta.
Ka kashe ta?
Ke mai kyau, ba fa yarinyar na kashe ba, soyayyar ta na kashe. Saboda ni a tsari na, tunda ba na son ta to ta mutu.
Gaskiya ka tsinka min 'ya'yan hanji na. To Allah ya sa ni ma kar ka kashe ni.
Ki kashe ni dai, dan ranar da na fara ganin ki da kin ce ba kiya sona, ai zuwa zan jefa kaina a cikin masai. Na baki dariya ko?
Ah, daɗin baki ka bani.
Ko? Hai yan mata.
Eh, dan samari. In har da gaske kake yi ya kamata ka turo 'yan gidanku su zo gidanmu domin a tattauna maganan manya.
Da gaske? Kar ki sani kasa sukuni yau.
In za ka tsaya ka yi karatu, ya kamata ka tsaya kai.
Haba anti, ba fa auren nan za a yi ba fa yanzu. Kawai dai za a je a yi magana ne saboda kar su ɗauke ni maƙaryaci. Su san da gaske nake.
Sam, kar ka so mu faɗin haka. Ni dai zan baka shawara, ka tsaya kai karatu. Jiya mu yi magana da yayanka akan zai mai da kai babban makarantar na Kaduna. A can za ka ci gaba da karatunka.
Haba anti, amma zan zama mara kirki mara cika alƙawari a wurin Mina. Ni ne mutum na farko da na shiga na karya mata zuciya. Kina so ta ɗauke ni mai yaudari ne?
Haba ɗan saurayi, ni ma da wasa nake maka.
Da gaske? Amma har kin sa zuciya ta cak wallahi.
Ai ni ina son karyan aure. Yayanka kaɗai ne baya so, ya fi son ka yi makaranta saboda yana son ka zama babban mutum irin shi.
Haba anti, ai zan iya haɗa guda biyu. Ina kula da matata kuma in ci gaba da karatuna tunda ita ma karatu take.
Kana nufin ko da ka aure ta zaka bar ta ta yi karatu?
Idan tana da sha'awar hakan me zai hana?
To shi kenan, ba matsala. In ya dawo Allah da za mu yi magana da shi. Insha Allah.
Kai, na gode anti, Allah ya kara miki lafiya.
To shi kenan, ka dawo.
Bari in je in ɗauko wani abu.
To shi kenan.
Amma maganar nan taimun daɗi. Na ji daɗi kuma na yi farin ciki. Wai shin yaron ɗan wani gida ne?
A'a, shine kuma ban tambaye ta ba. Amma idan ka dawo, ita ma ta dawo, sai mu gaya mata, sai ka ji a bakinta. To na ina ne ko?
Ki ce mata ta ce musu turo na magabatansa.
To ai ta gaya masa, ta sun riga sun gama shiri dama.
To.
So suke yi ka faɗi ranar da za su zo.
Allah ya kai mu ranar Talata. Ranar nan ina gida a zaune, ba inda za ni, sai in saurare su.
To yau muna Asabar kenan ko?
Yau Asabar.
Lahadi, Litinin, Talata.
Haka ne.
Kwana 3 kenan.
Kwana 3.
To shi To zan gaya mata.
Eh. To. Saboda haka shikenan zan fita.
To ba damuwa, da lafiya.
Allah kuma ya kai mu ranar.
To Allah ya ba da sa'a.
Amma.
Amma dai kin san cewa da ya kamata ce ya fara karatu, ya ci gaba da karatun shi, ko kin san da haka?
To ai ba daina karatun zai yi ba. A tunanina zai fi samun nutsuwa idan ya auren ko?
Ta ina nutsuwa za ta zo masa ka haɗa karatu daga da aure?
Kai ka manta ya kake kenan.
Ok, na fuskance ki. Dama na san cewar wannan maganar da ya zo min da ita, wallahi ba yin kansa ba ne, a kansa aka kitsa masa ita. Amma dai kin san cewar dole sai ne ta kasance tana da karatunta, sannan ni zan yi amincewa tsakanin da Allah.
An yi an gama.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so da zuciya.
This guy is not trying to be stupid. Kadai wannan fa nema yake yi ya haɗa alaƙa da wannan yarinyar fa. Ho ho ho. Idan har gayan nan abin da yake ƙoƙarin kenan, to tabbas zai shiga matsala, zai ja mana masifa da bala'i.
Maja, maja, maja. Komai ka nuna naci, hakon ka za ya kai. Tunda so ya sa karan sinar da kai, zanna hankali za ka cinye kwai, haɗi da kwaiduwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci, ɓoye da fili ba.
Abokina, ka san abin da kake ƙoƙarin yi kuwa?
Na me ba?
Kana kallo a makarantar nan, in your present, a gaban ka fa kana ganin abin da yi wa saurayin da take so fa.
Au. Kuma me musu? Ni ba irin su ba ne. Dan ya musu ƙyale shi. Ni wannan ni ba damuwa na.
Dakata, kar ka cika min baki. Don't make mouth here. The time that he's warning you in this school, a gabana yana warning ɗinka, baka iya ce mishi komai ba, a gabana ka cika baki. You want to make mouth here?
Ji, kafin.
Hai.
Ko a lokacin na ƙyale shi saboda kai ne. Amma da ba haka ba da na kutufe shi.
Ka san waye kuwa? Abokina, ka yi haƙuri. Kar ka ja mana masifa. Makarantar nan lafiya, you are just a stranger, baka san me yake faruwa a cikin makarantar nan ba fa.
To in baka sani ba, da ba abin da ya dame shi, amma yanzu zan shiga rayuwarsa. Duk da dai ka san da ba abin da ya tsalle shafin da shi. Ba da yau ma zan shiga cikin gonarsa in ga abin da zai yi.
Are you serious?
I'm serious.
To let me tell you. Ina baka shawara ne as friend concern, kuma a matsayinka na dan uwana. Idan ka ji to, idan baka ji ba fa, duk abin da ya biyo ba fa babu ruwana. Ni yanzu ma kaina ya fara ciwo. Bari in wuce in sha magani in kwanta. Ni dai na baka shawara. In ka ji dan kanka, in baka ji ba shikenan.
No time to check time.
Amma kai kamata. I am giving you a very good advice for now. Before it's too late.
Banda lokacin Banda lokacin duba lokaci.
Before it's too late.
Ka gani? Ji, ka sani, ni na riga ma na tura mata ma nisa.
You mean what you are saying?
Wallahi na tura mata.
Safe journey.
Maja, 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 maja.
Ina son zan yi magana da kai. Amma ina son ka cewa abokananka su ba mu waje.
Maja, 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 maja.
Dama ban fahimci matsayinka a wajena ba. Amma yanzu a tunanina dole zan dawo gare ka. Domin na fahimce ka za ka iya zama garkuwa a gare ni a makarantar nan.
Ban fahimci abin da yake nufi ba.
Har yanzu kana nan akan bakanka? Duk wanda ya ce yana sona za ka iya hukunta shi?
Har gobe.
To zan so ka, amma da sharaɗi.
Ina jinki.
Sai ka yi alkawari. Duk wanda ya ce zai taka ni a makarantar nan za ka taka shi, ko da ɗan waye ne.
Ko ma waye kuwa.
To yanzu muna tare.
Zan iya gaya abokaina?
Me zai hana? Ka gaya musu.
P3 R2.
Maja, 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 maja.
Mariya, Mariya.
Kula da lokaci.
Mariya. Wata magana na ji amma ban gaskata hakan ba.
Haka ne, da gaske ne.
To kin san me na ji?
Abida ta fara soyayya da Maja ko? Na san shi ka je.
Shi fa tsiyar fa talaka kenan, duk sanda aka ce mai kuɗi ya zo neman wani abu gunsa, inda ka san wani zai ba mu wani wata tsiya.
To ka sani ko wani abu yake.
Ayo, ko me yake?
Kuma kai yanzu dan Allah an banda abinka, wanda yake zama a cikin gidan nan ka ce masa talaka.
Wannan gidan haya ne, ba gidansa ba ne fa.
To ko ma gidan haya ne, duk wanda ke biyan kuɗi masu yawa gidan ai masu yawa yake biya.
Ma'aikatarsa ce take biya masa, ba shi yake biya ba.
Sai kuma kai.
Ba shi yake biya ba, da shi yake biya da tuni ya fito ya san darajar mutane.
To ka sani ko ka bari wataƙila wani abu ne yake. Allah na tuba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau barka dai.
Lafiya.
Lafiya
Malla. Don Allah ku yi haƙuri, ina makewayi ne.
A babu matsala.
Eh, shi ne sallama. Na.
Ina fatan dai ka gane mu ba?
Ƙwarai kuwa, ba ku ne iyayen Umar ba?
To eh, gaskiya ne.
Eh, ai daman ina sanar da zuwan ku.
Ni ne Alhaji Mudi, shi kuma Alhaji Bala.
Na'am.
Eh, mu ne.
Na'am. Na'am.
To ba tare da ɓata lokaci ba, ka san shi sha'ani na rayuwa. Sai kaga Allah ya haɗa ka da mutumin da za ku ci arziki tare. To wannan dai arziki ne muka zo ma da shi, dan muka ci muka zo ma da shi. Tunda shi kanin alhajin shi kaga ya shi ke son yar wajenka. Haka kakarka ta yanke saka, idan har aka yadda aka yi abin nan ka ba mu haɗin kai, to ko shi wannan gidan ma kaga za ka fita daga nan a sama ma gidan da za a kera maka, ko da mai hawa ɗaya ne ko mai bene ne ko flat ne.
Kai, me haka?
To.
Ya an zo magana aure kana magana wani gida. A zahirin gaskiya dai ni ne waliyin yaro. Ni ne yayan yaro. A hannuna yake tun yana yaro. So shine mana magana da neman auren shi, shine ce to bari in ɗauko wannan abokina ne. Ko in ce amini na ne sosai.
Tun muna yara.
Gaskiya ne. Shine mu zo da shi.
Aka sha mu tare muka girma tare.
Kai.
Alhaji, wannan ya bar wajen nan in dai kana son mai magana da kai.
Mudi, yana.
To shikenan.
Wannan ne shirme ne da Allah da.
To a na dawo, ai dai ba ta kai ba kun fa, ina nan dai.
Eh, kullum kuwa in gaya maka Alhaji, middin wannan yana nan wajen ba zan saurare ka ba kuma ba zan. Ki Allah ne bai ba wa. Kai ne ka mana. Ka zo.
In ka isa ka shigo mana.
Shashashai.
Ka shigo mana.
Kuma ya ta bata abin da ba ko ba zan bayar ba. Shashashai. Kuma ai kai ma ka san ya tallan. Ka san ya tallan. Aho, aho, gayyan na ya gayyar banza. Idan dai ni ubanki kuma in dai ni ne mahaifinki.
Ni dai na gaya maka wallahi muddin kuma ka dage akan cewar sai ka aure ta, to wallahi sai ni da kai mu raba hanya.
Haba anti. Anti, ki sa baki mana.
Me zan ce masa? Ka riga ka fi kowa sanin halinsa. Kawai ni dai in dai zan baka shawara, ka ji kawai ka haƙura da ita. Ka rabu da ita.
To amma anti, gaskiya ba wannan magana. Me yasa Abida ta yi min haka? Shin tsoro ne yasa ta?
Gaskiya bana tunanin tsoro ne yasa ta ma haka.
To me yasa ta min haka?
Dan inda tsoro ne tun farko da bata yi soyayya da kai. Da yawan mata ba sa iya riƙe alƙawari, ba sa iya riƙe alƙawari. Ta canja maka ne tun farko saboda a yanzu ta gane matsayin mahaifinsa.
Sam duk maganar ku duk ba haka ba. Saboda ni na tura mata sako.
Dan Allah ka ƙara magana soyayya. Dan Allah.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya. Komai ka nuna naci haƙon ka za ya kai. Tunda so ya sa karan sinar da kai, zanna hankali za ka cinye kwai haɗi da kwaiduwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Ɓoye da fili ba ka ji kunya ba.
Me haka? Me kake so ka nuna Umar? Kai baka kishin dan uwanka? Baka tausayinsa? Ko ku baka ganin dukkanin wani ɗawainiya a kanka ya ɗauke? Amma duk da haka kake so ka watsa masa kasa ido?
Anti, ba zan taɓa watsawa ya kasa ido ba. Kawai dai ina so in bar garin nan ne.
Saboda an raba ka da yarinya shine kake son ka bar gari.
Haba anti, ki ma fa kin san me zafin so kuma kin riga na ɗanɗanar sa. Ina so kawai dai ne nisa da Menat saboda zuciyata ta samu nutsuwa. Hakan kuma zai sa na cikawa yaya alƙawarinsa. Ni dai dan Allah ki min wannan alƙawari, ki min wannan taimakon. Kada zuciyata ta ƙone.
Ina ta cewa mana a sake mana rigar nan. Yanzu ba take ta yi wallahi Allah abin ya lalace. Igiyar ma ka gani. Bari dai ya dawo ya zo ya siyo, wallahi sai ka siyo mana. Ina dalili.
Zile! Zile! Wallahi na fasa auren nan. Na fasa yi wa Minat aure. Makaranta kawai za ta yi.
To ina zuwa. Mai zafi kuma? Me ya faru?
Saboda an ci min mutunci da kuɗi. Saboda haka gara ta koma makaranta, zan mai da can Kaduna wajen ƙanina ya samu mata babban makaranta a can. Shi ne kawai daga yafi alheri.
To malam, Allah ya sa haka da shi ya fi alheri.
Amin.
Allah ya zaɓa mata mafi alheri.
Amin.
Gaskiya zaman Umar a nan ba zai yiwu ba idan har kana so ka raba shi da wannan yarinya. Amma idan ba haka ba, dole ka san wata rana sai ya koma mata.
Allah ko Ladidi. Gaskiya fa haka ne. Don idan har bana so mutunci na ya zubi dangane da magana da ni yake hukunci akai, ya kamata in cika alƙawarin da na ɗauka. Amma ke me shawarar ki?
Shawara na shine ba yana son ya koma makaranta ba, kawai ka bashi dama ya koma.
Gaskiya ne. Wannan ma shawara ce. Dama ya gaya min akwai makarantar da yake so. Bari yanzu zan zauna za mu yi magana tare da shi insha Allah.
Shikenan.
Me yasa kuke ce mu haɗu da ku a nan?
Mu da aka ce mana mu zo zaki magana da mu.
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Dan Allah ku gaya mu me abun yake.
To wai ke da kika raba mu da abokin namu ma.
Kada ku zarge ni. Idan yana da hankali ko cewa ne ya rabu da ku ba zai rabu da ku ba. Shi ya ga damar rabuwa da ku.
Ka ji abin da na gaya ma ko? To bari in ki ji in gaya miki. Dan akuya ne na yankan shakku.
Ke rubuto min wannan saƙon?
Eh, ƙwarai ni ne.
Me kake nufi?
A ba wani abu ne, ina so in dawo muku da farin cikin ku ne da kuka rasa, ba ma ke ba, duk wanda ya rasa, saboda idan muka samu muka kau da maja.
Ta yaya haka zai yi?
A na san a duniya ba wani kika tsana sama da maja. Ko za ki yi soyayya da shi na wasu kwanaki?
Wannan wace irin magana ce?
Za ki iya, kuma za ki. Kun ji magana ta kamar almara ko? Ni ne sa Abida ta sosa don mu kawo ƙarshen sa.
To ta yaya hakan za ta faru?
Ba wani abu ne mahaifin Abida yarba ku ba, sai don gudun ƴarsa kar ta shiga wani babban matsala. Don kuwa idan mun kawar da maja, lallai Abida za ta ci gaba da kula ka, kuma na maka alƙawarin zan dawo maka da farin cikin ka.
Nana, na so yadda muka girma tare, muka yi karatu tare, ya zama ɗan Umar ne kaɗai zai raba ni da ke.
Ga Minat, dan Allah ki daina kuka. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ina ji a jikina wani lokaci.
Dakata Nana. Babu lokaci, na san na rabu da Umar. Ina so in baki sako. Duk daren daɗewa in kika haɗu da Umar, ki faɗa masa da shi zan rayu. Da shi zan mutu.
Yanzu yaushe za ki tafi Kaduna?
Insha Allah yau muke sa zan tafi. Dan Allah, dan Annabi. Ki riƙe alƙawari. Ki sa ni a cikin addu'anki.
Minat, kar ki damu. Ai ba zan taɓa daina miki addu'a ba a rayuwata.
Na gode. Allah saka da alkhairi. Sai wata rana.
Mina.
Da fatan za ku yi min aikin gafara.
Na sarki, ba komai Minat.
Sannan za ku yi min addu'ar dacewa akan abin da
Mina, addu'a kullum yi miki ake yi. In Allah yadda lafiya za ki gama. Ki je lafiya, ki da lafiya, a gama karatu lafiya. Kin ji kam ko? Allah kuma ya miki albarka. Allah kuma ya ba da basira.
Amin.
Allah ya ƙara miki ɗaukaka. Kin ji?
Mu je, mai mota yana jiran mu.
To shikenan Mina.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya.
Amma fa na gode sosai wallahi.
Ha, ba kake da mu kawai na haka ina ma kawai dan ci soyayya.
Gaskiya dabarar nan naka ta yi. To dama kai ka san zafin so ne?
Abin so. Amma
Baƙuwa ce, jiya ta zo makarantar nan.
Kai da Allah. Kin san ta ne?
A'a, ‘yar uwata ce. Karka damu.
Da kin haka da na ji daɗi wallahi.
To karka damu.
Umar, ga takardar makarantar ka ta fito ta Kaduna. Baka da matsalan komai gabaki ɗaya, mun riga mun yi magana da gwaggo ta Kaduna.
Na riga na mata bayanin kuma in ka je gidanta a can zaka tare. Ita ma ɗanta Abdul, makarantar da yake yi can tare za ku ci gaba da yi. Ko?
Ai shi kenan. Na san ba zai taɓa zama bako ba tun daga ka ga ɗan uwanka. Dan Allah Umar, ka mai da hankali. Ina son ka ba mu mara kunya.
Shikenan, na gode.
A baka da wani matsala, idan kana buƙatar wani abu ne kai mata bayani sai ta yi mun bayani, saboda ka kada lokaci ya ƙure don gobe da safe za ka tafi. Ka ji ko? Tashi ka je. Ta.
Kaga hikimar nan ta yake.
Wallahi to in ba haka ba ne sai a zo a ji kunya. Ina da kwanya ni ma fa wani lokacin.
Haka ne.
Allah. Ladidi ta ɗan Ladi.
Kai dai baka rabuwa da zulai.
A to me abin zolaya ya ce me da na zole ki? Ɗan kuma can ma na ga kin takura nan.
Ni nan ɗin da fi so kawai.
To wancan ɗin na wannan ne? Na abokin zama ne ta zo?
Na ƙaramin mijina ne, wani irin abokin Allah.
Auto.
Kai ɗan Kano, ya aka yi ne?
Yau kenan, ai daga gobe ni ma na zama ɗan garinku.
Kai, kai gobe za ka zo? Mutumina, ba na son zolaya ba gaskiya.
Ba zolaya nake ba, da gaske nake Allah.
Ya mun gaskiya za ka shigo.
Gogo ba ta faɗa ma ba?
Ba ka san ni ma makaranta. Amma idan ka shigo, zan ba ka labarin wata sabuwar duniya da na shiga.
Kai hankali da mata ba. To ba damuwa, sai na shigo din. A ba yanzu haka ma ina haɗa kaya ne.
Umar. Hello?
Okay.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya. Maja, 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 maja. Komai ka nuna naci, hakon ka za ya kai. Tunda so ya sa karan sinar da kai, sannan hankali za ka cinye kwai, haɗi da kwaiduwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Ɓoye da fili baka ji kunya ba. Maja, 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 maja,